أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallonmu da masu sauraronmu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi, kuma muna yi maku barka da zuwa wannan makarantar namu mai albarka, wato Mai Nasara School of Astrology and Numerology. Muna yi maku fatan alkhairi kuma muna yi maku barka da zuwa. Na'am, insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. Idan ba za mu manta ba, a karatunmu da ya gabata mun yi karashin bayani akan duk abin da ya shafi burjin Himulu. Insha Allah tabaraka wa ta'ala a yau za mu yi bayani akan burjin Mezano, wanda aka ce masa Libra a Turance. Amma kafin nan, ina waɗanda suke son suna buƙata su yi karatu tare da mu, insha Allah za ka iya tuntuɓar mu a kan namba wayan mu, ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani yadda tsare-tsaren namu yake. Insha Allah muna ba da karatun ilimin falaki daga farkonsa har zuwa ƙarshe, har a je ƙarshe wajen da ake ce dangantaka tsakanin kaukabi da kaukabi. Ina fatan gani. Kuma haka nan muna gabatar da karatun numerology, wato alhisabil falakiyya, daga farkonsa shi ma zuwa ƙarshensa, shine ake ce ilimin namba. Domin idan ya kasance in kana so ka fahimci falaki sosai, sai ka san ilimin namba, domin nambobi yake fassarar falaki. Allah ban ya samu dace. A wannan namban shine zaka iya tuntuɓar mu: 08105905011, 081 08105905011. Za ka iya kira mu a kan tsaye ko ka tuntuɓe mu ta WhatsApp ko a comment section, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan karatuttukan nan masu albarka. Kuma ga waɗanda suke bin mu a kan a shafi namu na TikTok, insha Allah a yi ƙoƙari a dinga yi mana followers kuma a dinga yi mana sharing. Allah ban ya samu dace. Na'am, insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu yi bayani akan burjin Mezano, wato a Turance ana ce masa Libra. Wannan burjin na Mezano shine yake zaune a cikin gidan na bakwai, a cikin gidan na bakwai, a gidan na bakwai shine mazauninsa a cikin gidan burujai. Wato Mizano yana farawa, abin da ya fara daga 23 of September zuwa 22 of October, wato ranar 23 ga watan September zuwa ranar 22 ga watan October. Duk waɗanda aka haifa a tsakanin wannan lokaci, yalla mace ko namiji, insha Allah tabaraka wa ta'ala yana amfani ko tana amfani da wannan burjin Himlu ne. Ina fata an gane. Wannan burjin afwa, burjin Mezano yana amfani da burjin Mezano ne. Wannan burji na Mezano yana da sifa, sifarsa namiji ne. Burjin Mezano namiji ne, kuma yana da ɗabi'a. Ɗabi'ansa shine hawa'i, a Turanci ana ce masa air sign. Ina fata an gane. Kuma wato nau'insa shine munƙalabi. Munƙalabi wato kadina kenan. Ina fata mun san ma'ana munƙalabi domin mun yi bayanin shi a cikin karatunmu da ya gabata. Na'am, wannan alama na wannan burjin, alaman da ake gano shi shine ma'auni, wato adalci. Ma'auni wanda ake irin wanda alkalai suke amfani da shi ɗin nan, kaga foton sana shine tambari Mezano. Ina fata an gane. Mezano shi ma Kuma ana ce masa house of relationship, shi wato gidan auratayya, gidan aure kenan. Ina fata an gane. Na'am, burjin mizanu yana da halayya da dama kamar yadda ragowan burjai suma suna da halayyar nasu. Amma kafin mu yi bayani akan halayya, burjin mizanu yana da siffofi guda uku. Yana da siffa guda uku. Akwai siffa na farko, akwai siffa na biyu, akwai siffa na uku. Insha Allah idan muka gama yin bayanai akan burjai da baki ɗaya, insha Allah za mu nuno mana kowane siffa na kowane burji. Na'am, amma waɗanda suka fi ɗauka wannan halayya na burjin mizano su ne waɗanda suke amfani da siffarsa na farko. Ina fata an gane, su ne suka fi ɗauka halayyarsa. Mizano, daga cikin halayyar mizano, mizano baya saurin fushi. Din da aka ga mai burjin mizano, ko mace ko namiji, ba sa saurin fushi. Ina fata an gane. Kuma za ka iya haɗa abubuwa da su, za ka iya haɗa abubuwa tare da su ko harkar kasuwanci kuma kamancinsa, saboda suna da mutunci sosai. Burjin mizano suna da mutunci, kuma yana janyo mutane a jikinsa. Wannan burjin mizano suna shiga mutane kuma suna janyo mutane a jikinsu, ba sa kore mutane daga gare su. Ina fata an gane. Kuma burjin mizano baya son faɗa, ba sa son faɗa ko kaɗan, kuma suna son zaman lafiya. Din da aka ce wai ana rashin zaman lafiya, burjin mizano yana nisanta daga gurin domin baya so hayaniya a rayuwarsa. Ina fata an gane. Kuma yana da tausayi ga iyayensa kuma ga saurin mutane. Burjin mizano akwai tausayi sosai. Ina fata an gane. Kuma yana yanke hukunci a bisa gaskiya. Idan ka ga wanda yake amfani da burjin mizano kuma baya adalci, to idan aka bincike taurarinsa akwai abin da zai kasance, akwai abin da ya shafi burjin, akwai wani illan da burjin ya samu. Amma in dai mizano, cikakken mizano, kuma burjinsa ba shi da wani illa, zaka gan shi tare da adalci. Ina fata an gane. Kuma duk wani burjin mizano suna sa kaya masu kyau kuma suna yin kwalliya sosai, musamman matayensu. Za a ga ko da yaushe a cikin wanka suke, wankan sukari. Ina fata an gane. Na'am, a wani lokaci suna da taurin kai akan abin da bai kai ya kawo ba, akan abin da mizano yake taurin kai akan abin da ba shi da wani ma'ana sosai. Ina fata an gane. Kuma burjin mizano ana ɗaura masu karya. Misali yanzu a ɗaura masu karya akan abin da ba su ne suka aikata ba. Wanda ya aikata abu daban, sai a wannan laifin sai a ɗaurawa burjin mizano. Na'am. Siyasa aka ce duk inda burjin mizano yake su dinga lura sosai a wajen mu'amalansu na yau da gobe tare da mutane. Ina fata an gane. Na'am, yana da kyau a ce burjin mizano suna kula da irin halayen da za su dinga yi a cikin mutane, saboda kar mutane kar su ɗauke su makiya. Ina fata an gane, domin wani lokacin dan burjin mizano, wanda yake amfani da wannan burjin yana kuskure kaɗan zai yi kuma sai a riƙe kuskurensa. Ina fata an gane. Shi yasa idan kana amfani da burjin mizano ko kina amfani da burjin mizano, ka san yadda za ka ringa yi a cikin mutane. Ina fata an gane. Kuma ka gujin yin rigima, kar mutane su ɗauke ka makiyinsu. Ina fata kuma ka guje duk abin da ya kasance tadar tarzoma, abin da ya tadar tarzoma ka guje shi, saboda mutane yanzu ne za su naka ne za su riƙe. Ina fata an gane. Kuma idan ya kasance kana amfani da burjin mizano, ka kasance mai haƙuri a cikin al'amari na dangi kuma da 'ya'yanka. Ina fata an gane. Duk abin da ya shafi danginka ka ringa yi haƙuri a cikin al'amuransu. Ina fata ka gane. Na'am. Kar ka sa wani ido.
akan abin da Allah ya hore masa. Ka kiyaye da kuɗi inda Allah ya baka, duk abin da Allah ya baka kawai ka kula da shi, ka sa duk ka rungume abin da Allah, rabon da Allah ya kadara a gare ka. Ina fata an gane. Kuma kar ka kasance, idan ya kasance kana da kuɗi, kar ka kasance, saboda abin da yasa aka ce a kula da kuɗi, saboda kar ka je ka mika wa kuɗinka ga 'yan damfara. Saboda a wani lokaci mizano suna son banza. Daga inda aka ce wai wasu daga su yaudare ka, sai ka je ka mika wa kuɗinka ko kuɗinki a je a mika wa 'yan damfara. Ina fata an gane. Kuma kar ka dinga ɓoye sirrinka. Ba dukkanin sirrinka za ka dinga bayana wa abokananka ba. Ina fata an gane. Saboda kar a dinga yi maka zangon kasa. Siyasa aka ce burjin mezano, duk wanda ya kasance yana amfani da burjin mezano, ana so su ringa yin dafa'i sosai, domin idan Allah ya dan fara ba su, idan suka fara samun alkhairi, sai ka ga mutane suna jin haushin su, ana yi masu zangon kasa. Yana daga cikin dalilai inda aka ce su dinga ɓoye sirrinsu, ba komai ne za su dinga buɗewa abokanansu ba. Ina fata an gane. Na'am. Kuma idan ya kasance kana amfani da burjin mizani, ka guje yin amfani da baƙaƙen magani ko lakunkuna haka da sauransu, domin burjinka baya so. Addu'ar shine mafi abin da ya fi dacewa da kai. Ina fata, saboda kai kana amfani da burjin hawa'i ne, duk lokacin da zaka yi addu'a, ka yi amfani da turare ko na hayaki ko na ruwa. Insha Allah zaka ringa samun istijaba sosai. Allah ubangi ya samu dace. Na'am. Kuma ka kasance wanda zai ringa taimakawa waɗanda Allah ya turo a gare ka don neman taimako. Ka ringa yin ƙoƙari kana taimaka masu. Idan kana taimaka masu, wannan yana daga ciki abin da zai dinga buɗe maka hanya a rayuwa. Ina fata an gane. Kuma ka kasance wanda zai ringa karɓa shawara a wajen manya. Ina fata an gane. Idan ya kasance kana amfani da burjin mizano, kar ka dinga yi abu a kintsaye. Ina fata an gane. Ka ringa karɓa shawara, kuma ka gujin shan giya ko sigari saboda ciwon koda, domin a cikin gidan burjin mizano wannan shine ciwon koda din, shine ciwon da yake cikin wannan gidan burjin. Kuma ba wai saboda kana amfani da burjin mizano, akwai wanda yana amfani da burjin mizano ba zai kamu da wannan ciwon ba, amma musamman waɗanda suke wato wajihi na farko, wannan abun zai iya dinga damun su. Na'am, ina fata an gane. Amma idan ya kasance a lokacin da aka haife ka, in dai zuhal idan ya sauka a wannan gidan, wannan ciwon yana da wuya mutum ba zai kamu da shi ba kafin mutum ya mutu. Ina fata an gane. Na'am. Siyasa duk wanda ya kasance ko mace ko namiji, idan kana amfani da wannan burjin, ka guje shan sigari kuma da giya, saboda kar ka kamu da ciwon koda, wato kidney problem. Masu burjin mizano ba sa son yin abun da zai cuta da waninsu. Ina fata gani. Kuma suna taimakawa sosai, kuma suna ja mutane a jikinsu. Wannan alayyar yana kawo masu alkhairai sosai. Ina fata an gane. Kuma idan burjin mizano idan ya yi fushi, fushinsa baya daidaiwa. Idan ana bashi haƙuri haka, shi ke na magana ta wuce. Ina fata an gane. Shi baya riƙe mutum a zuciyarsa, a zuciyarsa baya riƙe mutum. Kuma suna son haɗin kai sosai, kuma suna da hankali na yadda ake yi wa mutane magana. Allah ya yi masu wannan baiwan, sun san yadda za su yi maka magana, yadda za su ajiye magana, kowa ya gamsu, kowa ya samu ya gamsu da abun da suke tattauna a kai. Na'am. Kuma haka na ba sa so a cuce su, kuma ba a so a cuce wani. Kuma akwai waɗansu daga burjin mizano suna ɗaukan halayyar mahaifiyarsu. Zai kaga mizano ne, amma halayyar mahaifiyarsa shine zai ɗauka. Ina fata an gane. Kuma suna son gidansu sosai. Duk da aka ga burjin mizanu suna son gidansu. Idan kana amfani da burjin mizanu, kar ka fidda rai, domin ƙarshenka zai yi kyau sosai da yardan Allah, domin alkhairinsu ya fi yawa a ƙarshen rayuwarsu. Ina fata an gane. Kuma mizano a ƙarshen rayuwarsu ba sa yawan wulakanta, sai dai waɗanda ba su bi, saboda kowane gida yana da dokoki, sai dai baka bi dokokin gidan ba. Na'am, ina fatan gane. Kuma kar ka kasance mai yin bakin cikin wani, domin Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da kai. Allah yana son burjin mizano sosai. Allah yana son masu burjin mizano sosai. Allah yana son su. Na'am. Kuma kar ka ce zaka bi hanya marasa kyau dan ka samu kuɗi, ko ta dalilin yin tsafin kuɗi, ko ka je ka yi wani abu, hanya dai marasa kyau dan ka yi kuɗi. Wannan zai iya kawo maka rashin lafiya ko mutuwa. Ina fata an gane. Waɗannan abubuwan su ne daga cikin halayyar na burjin mizano. In Allah ya so ya yarda, amma waɗannan abubuwan da muka faɗa ɗin nan zai iya kasance kai kana amfani da burjin mizano, amma duk waɗannan halayyar baka ɗauka ba. Akwai abin da yake sa abin ya kasance haka, saboda akwai abin da muke ce ɗali'i. Kuma in dai a lokacin da aka haife ka, in dai ɗali'inka ya je ya zauna a cikin wani gida kuma kyakkyawan zama inda ba na mizano ba ne, za ka iya ɗauka halayyar wasu burujai ba na mizano ba. Kuma haka nan akwai waɗanda su ba su amfani da burjin mizano, kuma sai a gansu tare da wannan halayyar, domin a lokacin da aka haife su, in dai ya kasance mizano shine kan ɗali'i, za su iya samu duk halayyar da ya dukkanin halayyar da mizano ya kumsa. Allah shi kaɗai ne masani. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Insha Allah ana za mu dakata. A karatunmu na gaba za mu ci gaba daga kan wato kawakibai waɗanda wanda yake rabbul baiti, kuma da waɗanda suke sharafi, da wanda suke wabal, da wanda suke ubudi. Za mu yi mana bayanin su duka insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma kafin nan, kar a manta, idan kaga kana so ka shiga makarantar namu mai albarka, wato Mai Nasara School of Astrology and Numerology, zaka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu 08105905011 don neman ƙarin bayani yadda tsare-tsare mu yake na karatu mu. Kuma zaka iya tura mana sako a WhatsApp. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa da nasara. Abin da muka karantar a yau, Allah Ubangiji ya sa ya amfani mu, kuma Allah Ubangiji ya ƙara mana fahimta da basira na masu amfani dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kare a manta, kafin mu tafi, in dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, da Allah kare a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan ka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa sun fana da wannan karatun namu masu albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.